Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna wasanni. Shirin da ke tattaunawa akan wasannin ƙwallon ƙafa. Yanzu za mu tattauna da Malam Abba Steady mai Arsenal, kuma Malam Babangida da shi ba baƙo bane ne Manchester. Saboda haka biyo mu a cikin wannan shiri na wasanni. Malam Abba, kai ne baƙo a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kai so da kai zan fara, ka ji ga yanzu a abubuwa sun tafi, za a fara Premier League. To a matsayin ka na ɗan Arsenal, a'a, shin kana ganin Arsenal ta gamsu, ma'ana ta cika, ta batse duk wasu matsaltsalu da kuke tunanin za ku yi facing, za ku tunkari wannan shekarar, wannan kakar wasa ta bana, kun gyara ta ko har yanzu akwai wata matsala?
A gaskiya ba zan ce maka mun gyara komi 100% ba, saboda ni ban da belief ko kuma yarda cewa team zai iya gyara kowace matsala shi. A dai team da ka ga yayi nasara ko ya je wani wuri da wata matsala tashi yake ƙoƙari ya coping har ya gyara shi. Saboda haka ba zan ce maka Arsenal sun gyara ko ina ba, amma zan iya gaya maka cewa Arsenal a last season tana da best defense a Premier League, ba wanda yake ta baya. To yanzu a wannan season ɗin haka, wannan kakar wasan kuma zan ƙara gaya maka cewa bayan defense babu club da Premier League da ya kai Arsenal tsakiya. Idan ka duba tsakiyar Arsenal wanda ya ci ƙwallo ka kalla, akwai Myles Lewis-Skelly wanda kowa ya gani ya yi fighting ya nemi wurin shi, kuma yanzu haka da shi ake.
To amma ai kakar da ta wuce kamar ba ma ganin Lewis-Skelly in ban da ba final su ne da na ga.
Lewis-Skelly bai samu ya shigo cikin first team ba sai lokacin da season na kai ƙarshe. Saboda da Zubimendi ake sawa, kuma shi a duk lokacin da player ya kasance yana buga wasanni da yawa bai hutu, ko fatigue yakan kama shi, zai zama yakan rasa fitness ɗin shi. So wannan matsalar ta sa aka fara ajiye Zubimendi ana sa
Ok, kana ganin ba gazawa ba ce na iya riƙe wannan namba huɗun ta Arsenal. Wasanni ne da yake buga ko da
Wasanni a gaskiya ba zan ce wasanni kaɗai ba. Ni a Martin Zubimendi ɗan ƙwallo ne wanda ya iya ƙwallo, amma yana lacking physicality, wannan ƙarfi. A duk lokacin da aka yi maganar lamba huɗu mai tarewa ana buƙatar ƙarfi. So Zubimendi za ka ga bai da wannan ƙarfin, duk da yana da wasu advantages, yana da ƙoƙarin ya kwanta ya ɗauki ƙwallo, amma bai da ƙarfi. So wannan ƙarfin shine a weakness ɗin shi na farko. Na biyu kuma gajiya, saboda babu wanda ya kai shi buga wasanni na season.
Tuna baya bayan nan mun ji Arteta ya sake shiga kasuwar ciniki da cinikayya ta yan ƙwallo, har ya ɗauko Bruno Guimaraes da duniya ƙasa, shi ma nan kawai da yake bana a ne ƙasar. Ya kake ganin zai yi kenan wurin haɗe wurin Zubimendi da shi Bruno Guimaraes?
Kamar maganar da na ɗauko maka kenan ta farko, wato tsakiyar mu yanzu muna da options da yawa. Kaga na farko akwai shi Bruno Guimaraes da Shi akan fam miliyan 75 daga Newcastle.
Nan ba huɗu ne shi. Newcastle.
Sannan akwai shi Lewis-Skelly, shi ma lamba huɗu ne. Sannan akwai Martin Zubimendi, shi ma lamba huɗu ne. Sannan akwai Declan Rice, yana buga yana buga. Sannan ga Martin Odegaard number 8, ga Eberechi Eze number 10, ga Odegaard, sorry, Odegaard number 10, Eze number 10. Sannan ga Ethan Nwaneri, shi ma number 10. So muna da tsakiya mai kyau. Kuma akwai abin da ya lura da shi. Wannan yaron da kake gani masu Lewis-Skelly, Arteta ne bai yarda da shi ba tun farko, da ya yarda da shi da tuni ya yi building cikin first team. Amma ko yanzu ina gaya maka za a iya fuskantar ƙalubale. Saboda wannan yaron za ta iya kaiwa matakin da dole sai an nuna shi.
Idan ya yarda da shi a naka ma kenan, a naka tunanin waye za a aje shi ya buga?
Za a iya a dinga rotating Declan Rice da Bruno Guimaraes, ko kuma shi ya fara, dole ne sai ya yi buga. Abin da zai yi.
Eh, na ce dole sai ya buga, ita wani ne kake tunanin za a ji. To wa kake tunani za ta sa ba takwas?
Zubimendi dama dai ka aje Zubimendi, Zubimendi sai ya zauna.
Dole sai ya zauna ta Gomez ya.
Yauwa, Guimaraes sai su. To Guimaraes kuma sai ya iya a dinga sa shi number 8.
Eh,
Ana Rice, ana rotating kenan da Rice, ko kuma kila a fara da yaron a sanya Guimaraes, ko a fara da shi Guimaraes a sanya yaron. Amma dai wannan Lewis-Skelly ɗin tabbatar maka cewa dole za a yi shi a
Dole saboda Odegaard kake tunanin zai fita ke.
Ta Odegaard ba zai fita ba, ai Odegaard number 10. Na gaya maka da Rice da Guimaraes dole su Za su buga.
Sai sun buga. To idan sun buga a cikin tsakiya mutum uku ne, ka sa mutum biyu.
Wanda nake gaya Da Odegaard da Bruno Guimaraes da shi da Declan Rice yanzu dole sai sun dinga rotate.
sai ka maka misali.
Dole wani su siya dinga
Ɗaya na waje, ɗaya na a ciki.
Dole sai wani ya dinga zama. Za su iya buga wasu duka shi kila.
Za su yi tun da Rice yana nan ba da ba su.
Rice yana nan ba a shi ma Guimaraes din in za a sa mai su Skelly ko a sa su guda takwas din zai ka. Ka gane, ba dole ba ne a ce gudan zai dinga nawa ko yi zai.
Ya amma yanzu ka zo ka sa ni a nawa mahangai ba san bo a tsagen adawa ba. Idan ka zo ka sa Guimaraes yana ci. Sai ka zo ka sa wani ne ko menene
sai a wani riba ba zai fito kawai dai muna ci, amma wannan ana ma tunanin ma zai tafi Galatasaray so ne kamar yadda nake.
Yau wato ai
To wato ka san me ke faruwa zalla? Shi ita ƙwallo yaro bai boka yaro da bahaushe sai dai rubu wanda muka maganar Lewis Skelly zai buga ya ajiye Bruno Guimaraes ko Rice. To in Arsenal suka yi wannan, shine mafi girman kuskuren da za su yi.
Shi yasa ka ji wannan.
Ai ba a wani nisa za a kada su. Shi Lewis Skelly da suke magana yana da ke abubuwa da yawa wanda su wannan yan ƙwallon da yake lissafi kwara biyu suna da su saɓanin shi. Suna da gogewa. Sun riga sun bar manyan komai. Rice first level ne a gida.
First level ne a ba sanar kina.
First level ne a Arsenal. First level ne a inda ya baro. Ya buga over 100 games Ka gane sai over 100 games a Premier League ya zo.
Captain ne ma inda ya baro su.
So kana tunanin a wannan kakar maganar ma Rice wani rotation ko a kawo yan dubaru ne ya zama na ko
To wa zai aji shi?
To bari in baka misali.
Ba muna a yanzu ba magana alama.
Maganar
ne yan wane ya iya ƙwallo ya cancanta. Yanzu a ɗauko man lamba 8 ɗin da ya yi Rice.
A duniya ko a ko a Premier
Duka Duka ma duniya.
To ai abin da ke so ka gane, ba wai za a ajiye Rice ba ne dan bai iya ba. Ko ka manta cewa da season abin da ya iya ba matsala kenan, yawan wasanni da shi Rice din da buga da Rice.
Ita Premier League tana da wani barazana. Idan ka sake aka buga 10 games farko, historically yana tas. In ka bari aka buga 10 games farko baka ƙoƙari. Ka rasa ne. Ta daidai ma duka ci.
Ai ne.
To Arsenal idan suna neman league still yanzu yadda suke da wannan team. Ba buƙata ce wasu shigo da wani use case.
To bari in baka misali. Buga tana cewa Champions League final Lewis Skelly ya buga mana namba 4, kuma a ƙarshe a penalty aka cire.
Ka san me sanya ya buga ya ƙoƙari?
Ɗaya kenan, ina zuwa. Na biyu, Myles Lewis-Skelly da shi aka fito wasan mu na Man City shekaran jiya kenan ko bana uku suka wuce, wanda muka lallasa Man City 3. Myles Lewis-Skelly shi ne a tsakiya cikin sa'an 25 ya fitar tun pass ɗin da aka fara cin mutane. Shi ya fito wannan tsakiya aka tashi ko ba manta ƙarshe shi Guimaraes shi ya fara aka cire shi aka sanyo Rice. Kuma muka ci su. So na sa abin da ke ba wai dan ba su iya ba za a Dabara ce.
Ka san Kan season ya ƙare. Kan season ya ƙare.
Dan wasa kan
Arsenal suna da wasu 'yan wasa da suka yi injury sun sha wahala. Kaga Odegaard ya riga injury, Saka ya riga injury, shi Rice ɗin da injury mai
Da injury ya gama haka.
Sannan da gama World Cup still injured. Da haka yanzu Arsenal su roshe su ringa sa shi. Kuskure. Ka gane sai kuskure saboda injury da yake ba su san injury ya yawa.
Ka fara
Yanzu Saliba, abin da ake magana za a yi mai surgery, za a yanka bayan shi a mai surgery ya ke ta. Saboda ya san aka yanka mai baya aka yi mai surgery, you will take him almost 6 to 7 months zuwa 8 months yana zaune haka.
Malam Abu, ya kake ganin makoma Arsenal a wannan season? Da season din da kakar wasan da ta gabata. Ka da an ci Premier League da ƙyar ina ga ko? Ya
Kai ka iya amma ni na yi a
Fa da kallon ƙwallon da kai yake ci.
An ci Premier da ƙyar dai haka ba duniya da ba kai. Wasu ma sukan iya cewa an dan kakkawa an dan yau gyara gyara an nan ba ai kai ce adawa ce.
To ci gaba da magana.
Saboda haka kuma an je final Champions League wanda shi ma an shaci kusan shekara nawa ne kafin a je, shekara 22.
Sorry, 20.
20. An je wancan an so sarƙa ko bayan shekara 22 an sake zuwa an so sarƙa. Shin a wannan kakar wasan ta bana, shin ya kake gani a gidan kakan gasar cin kofin nahiyar Turai wato Champions League? Kana ganin Arsenal za ta iya taka wani ƙoƙari?
Tunda ko da ni yau dan Tottenham ne, kaga dai babban team da ke adawa da Arsenal jiya. Zan gaya maka cewa wannan lokacin Arsenal ne Duk wanda yake kallon ƙwallo ya santa zai gani.
Gaba ɗaya.
Ka manta da abun da muka yi last season, ka dawo ka kalli squad da mu, kalli team ɗin mu, kalli yadda muke bugawa, kalli yadda muka fara da City. Enzo Maresca ya shirya ya fito bakin rai bakin mama wannan da duka gaskiya.
Ai, wasu sukan ganin yana zuwa, wasu sukan ganin cewa halin da Man City take yanzu, sabon kamun ludayi, sabon coach, tsohon coach ɗin ma duk da yana da experience, coach ne na duniya, kowa ya san shi, amma shi kanshi ya sha wahala. Ya ma ci Arsenal da kakan wasan da ta wuce kuwa.
Yes, that's Arsenal.
Yau aka yi.
Draw da win da to amma ya aka kare kusan ya bar tabbi cikin hayaniya, Enzo Maresca bai kai shi experience ba, yanzu ya ansa. So ina ganin duka ma makalla ƙwallon ƙafa da mutane sukan ci, to ai ba wani ƙoƙari ba ne a irin wannan yanayin da Arsenal da
To ai idan a Ingila ba gobe ba ne, sai ka dawo Turai kuma cin kofin zakaran nahiyar Turai, wato Champions, kuma rawan da Arsenal da taka. To ka san cewa Arsenal ba ta yi losing ba aka gama Champions League, saboda ko wasan PSG final ne idan aka ci
A wai unbeaten ta wasu sarƙa.
Wanda is the most his
To ga bai sarƙa yana ga kamar unbeaten ne wa ga so
To ni dai ai ni ne magana ƙarshe abin da ya zama a da.
Ka ga unbeaten magana. Wannan sarƙa da aka so unbeaten aka so, to kaga wannan zai nuna maka cewa Arsenal ta shirya kuma tana wata ganiya ne. Saboda haka mai da rage a wani farko, ko da ni ba ɗan Arsenal ba ne ba, in dai zan zama objective in ƙwallo in yi analysis yadda ya kamata, zan gaya maka cewa Arsenal ta shirya kuma akwai yiwuwa Arsenal za ta sake kare kan wuta.
Bayan ma
Wani da na biyu shi ne, idan ka duba duka Premier League, ba manaja yanzu wanda ya kai Mikel Arteta da Guardiola ne shekara 10 na jin. Mikel Arteta shi ne yanzu yake shekara 7 yana manage da Arsenal. Yana ga wanda ke bin shi sai na Newcastle ɗin nan.
Teddy Hoy.
Sai Unai Emery na Aston Villa. Ka gani? So ya daɗe yana wannan abu. Kuma ka san cewa Guardiola shi ya kora shi. Sannan shi da kanshi ya zo ya gagari Guardiola bayan ya dawo Arsenal.
Ake cewa gagara wanda a cikin shekarun da aka yana gwagwarmaya sau ɗaya samu ya cire. Wasu na ganin ma cewa da kwai sa hannun Guardiola ya ke abin kirki ne wai, saboda ya kake ganin wannan magana?
In ta inganta, Rodri ya zanna da Guardiola banda tabbaci. Amma ya zanna da Guardiola ya gaya yana sayan buga World Cup. Da aka ya bashi hutu a Premier League ya da into
To malam ka ina mai tabbatar kaga za ta inganta.
In ta inganta, Kaga ya kama.
Ture ba zai taɓa yin wannan ba. Shi ya sa interest ɗin Rodri a kan nashi, yana so ya ci kofi ya aje Rodri.
Shi yasa an ce maka in ta inganta.
Za ta inganta.
To shi ke nan ba ci wani magana.
So shi a Arteta, gogewar da ya samu a ƙarƙashin Guardiola ba ƙaramin taimaka mashi ta kamar ka kawo mutum ne ya dawo ya gagare ka.
Yanzu kana ganin makoman ita Arsenal misali a gidan Champions League za ta sake zuwa inda ta zo?
Ina sa ran ba wai zuwa inda take ba, Arsenal za ta iya lashe Champions League. Amma wanda ni zan baka guarantee, wanda zan baka guarantee dan Arsenal za ta lashe Premier League a wannan gasar.
Back to back ka shi
Back to back. Arsenal za ta kare kamfanta da Premier.
Kana ganin ya
Kuma ba na tunanin wai red din Arsenal na season ta ne ko season. Kaga yadda City sai dominating ko da Arsenal ta wannan shekarar fa, amma ita bai tabbatar maka da cewa Arsenal za ta dominating Premier League da lokaci mai tsawo.
Malam Babangida, ka ji maganganun da Malam Abbas Teli yake yi mai Arsenal, ka iya ɗaukar maganar shi a ra'ayinka cika baki ne hukku ado ne kake tunani?
Lokacin koma baya, Arsenal ba su taɓa gina team da suka gina 2005-6 ba.
Lokacin Wenger.
Wanda suka yi invisible.
Charlie Dini ke amfani.
Sunan ta sunan ta. So after that, bai sanya lokacin da suke irin su Henry, Tony Adams, Wiltord, Sel, Henry, Ljungberg, Ashley Cole da dai sauransu, ga sunan world class ɗan ƙwallo wanda dukkan su in ka doke su irin su Layers, Pires, kowa ya koma gidan shi yana buga cikin gida yana buga mashi.
Ashley Campbell
Yana da riga.
Yana da riga, yana bugawa. Ka ga lissafi menene dalilin da ya sanya a lokacin ba su dominate ba team ɗin wancan da wannan team ɗin ka auna wancan team ɗin ya Ok, dominate a
Wani dominate a Premier League. Wasa 49 wa shi ne.
49 idan tana dominate da ake magana.
Har yanzu ba wanda ya
Dominate kana ci da aka ce ana magana dominate, wani team kaza yayi dominate, to ka rinka cin shi consistently ya after kai ba After ko rasa Premier League ba, bayan ko a 3-4 ne kuka ci.
Premier League consistently.
An kasa shekara tana 3 shekara after and then 5 wasu league.
Zan fahimta Manchester City.
An kara dawowa 6 sun rasa league.
Kafin na ai zaka duba dominance ɗin ka kai.
Ina son ga gane Manchester United sun ci league daga bakin 99 zuwa 2013, sun ci league sama da kusan takwas da isa yi. Yanzu misali mu doka mu dawo kusa kusa 7, 8, 9 Manchester United.
Haka.
Total dominance. Hana ji a tata. 7, 8, 9, 7 aka koro semi final Champions League against AC Milan.
Suka dawo 9. A suka dawo 8. Suka kori team ɗin da ya fi kowane team daraja. Team ɗin da ke da Xavi, Iniesta, Messi, ga su nan.
Barcelona.
Da kakunan ƙwallo, Eric Abidal, Yaya Toure da sauransu. Su kuma suka ci su 1-0 a Old Trafford bayan sun yi 0-0, bayan Cristiano Ronaldo ya zira kan ce a Nou Camp. Suka dawo Old Trafford suka ci su 1-0, Paul was around 70 to 80 minutes. Suka dawo again 2009, suka je final Champions League, suka ci league ɗinsu na gida. Shi ake kira total dominance. 2010 suka ƙetare ba su ci league ba, suka ci league 2011. Suka ƙetare 12 ba su ci league ba, suka rasa with goal difference against Man City. Suka ci league 2013. Shi ne ake cewa total dominance. Amma ba na ce ba za ku iya yi ba, ba yana adawa ba, yanzu ba magana adawa muke yi ba. Kuna da duk duniya ba wanda Arsenal ba su ci to the last 3 to 5 to 4 years back up to date. Arsenal duk wanda ya kamata su ci za su ci shi. To amma na sa da steady ya manci cewa akwai favorite team a Champions League.
A suna ci gaba.
Akwai nan ba kan ana magana favorite wanda zai iya cin kofi bayan shekara ɗaya biyu, ana da ne zai iya ci. Ni ba da Real ba. Amma Real za su yi cin Champions League, ana fara bugawa. Ana sa su aje kashi 70 wanda za su ci Champions League.
Eh, ana sa
Har yanzu kana tunanin favorites guda uku na duniya.
No, let be clear with our concepts. PSG back to back stage.
Yanzu sun ci bijiri.
Ga Real da PSG. Kuma Bayern Munich shekara 2 ta wuce sun bayar da ke su.
Kuma ka san ba su cika san su.
Musamman who can go over 80 goals in a season. Har ka gani sai Real Madrid, someone who can score over in yaya kenan kiwon ga. Someone who can score 70 to 80 goals in a year, Kylian Mbappe. In ka ɗauki, yes, in ka ɗauki Arsenal, wani ne da ya ci ma ƙwallon shi ma ko 30 in yaya?
To ai in ni
Ka ga bari ka shi bari kai ka.
Total dominance, ina suna baka magana total dominance. Saka Manchester United suka total dominance. Rooney, Tevez, Cristiano Ronaldo ke gare shi. A league kaɗai suna cin ƙwallo 80 100. Sadda Guardiola ya yi total dominance, ya haɗa point 100 a Premier League. Ga su nan barkatai, kowa na iya ci mai Ka gane sai amma Arsenal sun ƙare league last year.
Yes, kuma ana ci da yawa.
I have goal scorer su saka ne. Je ka yi injury na ka, amma ko na dan bai ci ƙwallo 20 a Premier
To ai an shiga yanayin da ka gani, an shiga yanayin da ƙarshe 1-0 ma ta isa.
Ka san Ka san me ke faruwa?
Thank you very much.
2013 Manchester United sai da suka buga wasa goma sha wani abu. If I can remember, almost 13 games. Za su ci 2-0, za a ci su, za su ci biyu, za a ci su ɗaya. In suka ci uku, za a ci su biyu. Ka san me ba su ci kai? Ta da balle. Ka san last year da Allah ya sanya team Man City da Liverpool yana ƙoƙari. Sannan Manchester United sun fara ƙoƙari da farko har suka ƙare suna ƙoƙari. Ka san balle ba ne suna su ci. Ba a san Arsenal ƙwallo uku ba to the last 2 years ko one and a half year, sai Manchester United suka samu su ƙwallo uku a Emirates Stadium. Ka ga misali na, idan za ka matsa ma Arsenal ka ba su matsala, da su kuna magana su Mendy. Mun zo layin Lewis Skelly da kake magana, zan baka misali. Lewis Skelly bai da gogewa da technicality kamar Zubimendi. Haka ne? To idan na Zubimendi zai zama yana cikin matsala, yana da fever, akwai na ƙwallon da ke da fever match, ana fara wasa kawai duk yawon shi kawai ya bi rikici. Ka gane sai? So ba mamaki Zubimendi yana da wannan matsala.
Yana da.
Inda Arsenal suka samu matsala, inda Arsenal suka samu matsala, wannan ya Thomas Partey suka tare. Kamata ya sun zanar da shi ya buga masa last year, Zubimendi ya goya wuri shi. Yanzu Mendy ya zama wasted saboda Bruno Guimaraes ya shigo shi Bruno Premier League player.
Shi kuma zai goma gefe.
At least almost 2 to 3 seasons yana buga a Premier League. Kuma captain a Newcastle. Kuma ya buga Champions League. Kuma bai bugawa a Brazil team. Ka gane sahin Rice bai fita. Odegaard captain ne bai fita. Ba sai fita shi ba. Coach din na san shi. Da haka magana Lewis Skelly ya buga wa So total
Kana ina kana ina Odegaard?
Ko wannan
Let's back to our business.
Kana ina Odegaard ake fara magana?
Total dominance da Arsenal ke magana ba zai yi ba. A me za ta Dalili ɗaya ne.
Me yasa ka ce ba zai yi?
Akwai wata buƙata ɗan ƙwallo kake buƙata ko team ke buƙata ya zamto akwai wani mai jagoranta sa a season zai iya ba su ƙwallo 50, 60 with goal and assist.
So
Ni ina ganin cewa striker su ba koli. Ka san da zai buga wannan kaka wasa ta bana?
Inda ba na ce baka ba zai iya ba. Joker sai ya yi ƙwallo. Ya yi sun ƙwallo.
Eh, scorer ne.
Sannan idan ma ya yi saka bashi kau bi ta kuna da gefe. In saro shi ya sanya coach din su ya so ɗaukar Sesko na Manchester United.
Shi ya fi so ma.
Ka san dalili? Ya iya ba. Kuma yana da technical ability da idan ya riƙe ƙwallo, ya zan baka misali, Cristiano Ronaldo da Messi. Messi ya yi kyau. Amma akwai areas ɗin da in ƙwallo na hannun Cristiano Ronaldo bai mata hau, musamman a ɗan mutu saki zai iya cika. Amma Messi sai ya so gab da 18 zai iya cika.
Sai dai da wani lissafi.
Haaland bai iya cin out of 18, sai ya shigo cikin 16 18 nan da dinga cin. So akwai wuraren da idan ɗan ƙwallo yanzu a Arsenal, Saka idan ya tuba to kabin yake yiwa sai Saka ta nan gefen Trossard yana shigowa da ya fi masu na da yawa sun tada shi, sun kawo wani ko dole ko wani.
Tzolis.
Ok, an kawo wani a wurin?
An kawo Tzolis.
Kawo Tzolis. Idan kana son total dominance in facts, you need someone who can score 40, 30 something.
Exactly.
Yeah, at least. Ai na baka misalai. Total dominance da manyan timatimai suke yi a duniya, za ka samu akwai wani wanda ke iya ci wasu ƙwallo 30, 20 a ganin season.
Mourinho ya yi total dominance.
Yaushe?
Da defense.
Yaushe?
Lokacin Roman Abramovich a fesa around Bayan mun yi wannan ya yi dominating.
Shekara nawa yayi? Shekara nawa?
Su wani kasan ya ci back to back.
Ya ci back to back ba so.
Ka san su kenan?
Ya ci.
Yau,
Abun da na ba ta wasan da dominance. Kaga da ta na ce ba dominance.
No, dominance is when you dominate for more than one more than one season you dominate.
Dominance Wanya You are
So in the kai back to back you dominate.
Ka san muke ba.
Sai dai how long did you dominate for? Dominance is dominance.
No.
Dominance is dominance.
Sa'a ne.
Kai season
Ka zo kai yanzu Leicester. Shekarar da ya kamata ma ku cire mafi abin kunya da ta
16.
Ya wannan Leicester
Yes, me kawo Leicester cire?
Because ba wani babban team da ke form, ba wani babban team da ke form. Sai su kaɗai.
Kowa
To ai ka duba Arsenal ɗin wannan lokacin.
To the last 4 to 5 years. Kaza to the last 4 to 5 years. Inda team ɗin da gaske kun shirya dominance. Ya kamata a cikin wannan shekarar ko kuna ta buga 3-0.
Wannan building team ake.
Building team.
Mutane ne, akwai Arsenal fans, mun rabu Arsenal fans kala kala ne, akwai anti Arteta, akwai yan pro Arteta mu ke. Wanda mu muna tare da Arteta ko me ke They really trust the process.
Ka san Within that years, Manchester United sun buga final, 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 final. A wannan era da suka buga wadda ba ta da kyau, suna cikin yanayi mara daɗi. Sun buga final biyar.
Na san kun buga final. Kun buga finals, kun yi wannan abubuwan.
Kuma sun ci Haka ne.
Ci cups. To amma mu yanzu a ƙarshe kai baka ga amfanin ranar hakurin da baka yi ba.
Ranar haƙuri.
Baka ga ranar process da
Kaga to shi sa na gaya maka ba za ku yi total dominance ba. Irin kaga ji irin Manchester United, irin Real Madrid, irin Barcelona, it cannot take that long without trophy.
In ba za ka manta, Arsenal ta rabu da Arsene Wenger, coach ɗin da ya kusan shekara 20.
Ba da basket shi Arsenal shi zai
Ya kake son ka zauna masa an rabu da shi ko ba a rabu da shi ba dai part ways.
Idan ka ce an rabu kamar an kora. Wenger ba kana Wenger.
Sai rabu da shi ya ba su aiki da
Wenger da gashi nan Wenger da Ferguson ba Manchester United da Arsenal ba za su kora su. Sai yi Ferguson sai dai shi da kori Manchester United ko kuma Wenger ya kora Arsenal.
Kai ce ba za su kora ba.
Abinda Arsenal ya yi wa Wenger, a Wenger ya yi ma Arsenal, kana
Kana zo da go soja kan fara ba su iya
kana a duniya a duniya ta kashi ai akwai loyalty. Bature da kake gani ya ɗauke ka aiki akwai loyalty.
Akwai loyalty.
Yanzu ka gani.
So abin da nake so ka gane da na ce wai Arsenal ta rabu da Arsene Wenger ba ina nufin Arsenal ta kora Arsenal.
Let it be, ba mu da lokaci
Cewa
Duba da lokaci.
So what is it? Duba da maganganu akan maganganun shi.
Ina ba duba da lokaci. Bari ya gaya mu ya kakan wasan bana take tunkarar Manchester United. Ka gamsu da sayayya da
A we are not ready.
Ranar trade. Kaga shi ya ma yi guma.
No, ba ni ba ne.
No, This is
Are not ready. To ai highest da cewa idan muka tunkari wasannin haka to we are no more.
Ko ni zan ga Manchester is not ready.
Dalili na ɗaya ne. Luke Shaw tun da ya zo Manchester United last time ya buga 38 games a Premier League. Idan ya sanna a Manchester United an yi wasa 100 to look wasa 100 ya start. Literally the young threats.
Amma
Da Lisandro Martinez ya yi ƙwallo. Duk Premier League ba kamar shi zai zana laya.
To ai bai da wani lafiya.
Amma bai da laya. Lisandro Martinez ba gaskiya bai fara ba.
To amma kullum yana
Ya buga cikin wasa 200 da wani abu, ya buga wasa 100 da wani abu. Harry Maguire bai da laya. De Ligt bai da waya, bai da laya. Lamba biyu Mazraoui da Dalot. Dalot ke da laya.
Shi kuma
Lahiyayye ne. Amma bai iya kawo mara ɗin da ke buƙata. Ka gane sai Mazraoui bai da laya. Ka gane sai da in ka zo midfield muna da pace amma ba mu da lamba. Ba mu da wani lamba wanda zai nema ƙwallon da ya kamata.
To amma ya kake gani ya kamata a gyara magana ba?
In za su gyara, muna buƙatar striker kwara guda, striker ba striker.
Benjamin Sesko ga yasa.
Babban shi. Muna buƙatar wani. Manchester United sun aje Andy Cole, Dwight Cole, Dwight Yorke, Teddy Sheringham, Solskjaer. Da amma su lokaci guda.
Yanzu zamani ya canza, ba zai yiwu ka kawo wannan Yawa ba kan su zauna ba.
Manyan ƴan ƙwallon haka. To ai ana yi ka kawo striker at least biyu uku ba aji. Ana yi.
Ya amma dole sai wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan.
Magana da muke yi ta total dominance ɗin ai. Shi ne ake kawo total dominance ɗin. Ka tara ƴan ƙwallon da za su iya ci ma ƙwallon Allah.
To kaga maganar da ni yi magana kan ta kan je maganar total Wato, Mourinho ya ce, Jose Mourinho ya ce, "Attack wins you games, but defense wins you trophies."
Kafin na To a gurguje yi magana da
Trophies, haka ne.
Yanzu ka duba abin da Arsenal ta buga last season. Ba za a iya ƙwallon mu ci 1-0, 2-1. But we dominate, muka je ba a ci mu ba har muka ga Champions League campaign din ba a ci mu ba. Premier League muka zo muka win ita. We have the most clean sheets. We have the least goals conceded. We did not concede red card. We did not concede penalty. Duk wannan defense ɗinka ne maka wannan. So ba ta bai ta gaya man cewa wai ba za ka yi dominating ba sai kana da striker mai cin ƙwallo.
So a nan ɓangaren kai ka iya dara na
No, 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 no. Ai haka yake.
Amma kuma ana shan wahala.
Idan haka za ka sha wahala.
To ai shi kamar ba ta sai shi bai zama da yawan kwalaye ba.
Me ya sanya ina ba.
1-0 ma
Me ya sanya after 24 kwali da shi?
Wa?
Shi Mourinho.
Ai dole lokaci ne ai.
Ba lokaci bane.
Chelsea
26 26 years Sir Alex Ferguson ne.
Chelsea is
Arsene Wenger ya 20 years.
Yanzu kana ga su mutum ne zai yadda coach ya zo ya rinka yin wannan kai.
Idan zai mashi ƙoƙari zai daɗe.
A to an san akwai shekarar da ba su ƙoƙari ba sai ba su ga daɗe.
A kasan dalili.
Wenger
Idan ba su ƙoƙari wannan season ɗin ma. Za su ƙoƙari next year.
Eh, to akwai wannan damar.
Kuma sukan kawo ɗan ƙwallo ɗaya biyu. Ɗaya biyu kadai wanda ya cancanta. In sarrafa yanzu tumatumai coach sun zo za su canza project. Project suke canza agenda.
Da yawanci ba su ba su da siyasa.
Ai a Hausa Ka san me ya sanya? Saboda ba su da basirar ci wani suke yi ƙwallon da
Sai ko wanda ka zafi a zan yi amfani da.
Har gobe ina kallon kuskuren Chelsea. Ban san wani irin technical team gare su ba. Na farko dai in ka ga suke sayan ƴan ƙwallo ne extra ne kawai za su sayi ɗan ƙwallo duk wanda ya tare da su. Ban san wa irin scouts suke da su ba. Yau wannan coach ɗin zai zo. Chelsea sun kawo coach daga zuwan Arteta kare Arsenal sun kawo coach suna ga ya wasu 30.
Ka san me ke faruwa sai Junior ce Da ka kawo coach, sabon project.
Cikin shekara 7. So ta yaya kake so ƴan lati tafi? To dole ni I believe ka bashi time. Abinda Arsenal suka yi kenan.
Kamar an maganar da yake kenan yanzu ba kowane coach ke da basira irin na da ba, ga yadda dan ƙwallo yake, ga yadda zan yi amfani.
Yawwa.
Kawai nawa zan kawo.
Ko da yawwa.
Akwai list da tumatumai suke da yanzu misali Real Madrid kana hawa shekara 30 ba su baka contract kowane da kai shekara 2.
Wanda ka canza To ka gani? Which is wrong for me.
A ko Chelsea suna yi Chelsea ma suna da.
Manchester United.
Ai sometimes ana shi zai ringa cost.
Manchester United, they cannot stay that long without going to Champions League ko kuma cin kofi.
Da coach da
Kowane ne kai za su yi ka. Mourinho after ya kawo Europa League 2017, 118 minutes ya kawo Solskjaer.
Solskjaer shi ma ne.
Solskjaer ya zo ya yi buga final to bai ko da ya ba. Aka kawo Cristiano Ronaldo after that team din ya ta aka saka kore shi. Suka kawo Erik ten Hag. Ya zo bai ƙoƙari, bai ƙoƙari, ya kawo musu Carlo bai kawo FA Cup.
Ta mai ƙoƙari.
Ya bai ƙoƙari.
Ya kawo kanan.
Ya zo ya tafi, Amorim ya zo da sabon projects. Ya zo ya kori wasu sakataren ɗan ƙwallo. Team ɗin ya dawo stable. Suka kawo Carrick. Carrick ya yi ƙoƙari pre season. Ya yi ƙoƙari half season. Yanzu an zo sun gaza kawo mai ƙwallon da suka kamata. Suna ta wasa da hankali.
To du a Mala Faraga, akwai magana a bakin ka kusan ga lokaci ya doso, amma akwai tambaya da tak da zan fa. In kana da sauran maganganu ai za mu sake gaito ka ta zo ka zuba yaro da ke gaba. Da miliyan 2 cash a ce ga su kasance naka ne, amma ka ba Arsenal kwata-kwata kawai Manchester za ka kuma die hard fans ta Manchester United. Da kuma a daina miliyan 2 na baka da ko ne rayuwar take kamata shi kawai ne.
Eh, lazim ajanda ba zan rasa.
Saboda wannan Arsenal din ita ce abin da ya bani joy. A gani zan iya kila a ce in ba kallon ƙwallon gaba ɗaya.
Eh, ka
I can't see myself supporting Manchester United, no way.
Da miliyan ba ka duba yanzu halin da ake.
Ba zai yi ba. A tunda ba zai yiwu ba ne.
Malam, ga tirela a ti.
Kana ci ni ko riga Arsenal ba ke sawa da nan cewa da girman Allah ba kuma sawa.
To jama'a, Duka kamar ya Nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta da muke tattaunawa akan shirinmu na wasanni.
Wallahi. Wallahi ba ta sa.
Saboda haka sai wani lokacin kuma in Allah ya kan nan ne za ku ci gaba da samun sabbin labarai da kuma tattaunawa akan shirin da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa. Mun gode. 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 Mun gode.